Su bincike a Amurka sun ce wani ɗan sanda da ya ritaya ne ya kai hari kan dandazon mutane a wata mashaya da ke California a ranar Laraba. Tsohon ɗan sandan dai yana cike da haushin mutuwar auren shi, dalilin da ya sa ya afka mutanen tare da kashe uku daga ciki da kuma jikkata wasu shida. Cikin waɗanda suka ji mummunan raunin har da tsohuwar matar tashi wadda daman dalilin ta ne ya afkawa wa wannan guri. Rahotanni sun ce suna ta sintiri ne shi da matar wurin hukumomi domin kammala sharuɗan rabuwa a tsakanin nasu. 'Yan sandan kuma sun mai da martani da harbi, inda nan take mutumin shi ma ya mutu. Gwamnan jihar California Gavin Newsom, wato Gavin Newsom, ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan mamatan, inda ya kara da cewa kashi uku cikin kashi wato kashi 2 cikin uku na harbin kan mai tsautsayi da ke faruwa a jihar suna da alaka da matsananciyar damuwa daga abokan zama. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mika kanshi ga hukumar gidan yari ta Fulton a jihar Georgia, inda aka ɗauki tambarin yatsu da kuma hoton shi. Ya dai shaidawa 'yan jarida a wajen gidan kaso da ke jihar Georgia tuhume-tuhumen da ake masa ƙarya ce tsagwaranta. Ana dai tuhumar sa da yunkurin sauya sakamakon zaɓen jihar da kuma ta da zaune tsaye da tunzura magoya bayan shi bore a majalisar dokokin Amurka.
Let's just take a moment to describe that photo, looking down, looking angry against the
Wakilin BBC ya ce, bari na yi bayani kan wannan hoton, yana kallon ƙasa ne, fuskarsa a murtuke. Wannan ba shine Trump ɗin da yake son mutane su gani ba, wanda yake da ƙarfin iko. An dai bada belin sa kan dala 200,000, amma kuma yana barin wurin ya wallafa hoton shi da aka ɗauka a gidan yarin tare da rubuta a ƙasan shi, "Kar ka taɓa miƙa wuya." Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa 40 wanda Ukraine ta harba a yankin Crimea da ta mamaye. Ma'aikatar dai ta ce an lalata baki ɗayan tara daga cikin jiragen, yayin da sauran kuma suka faɗo ƙasa. Kawo yanzu dai babu wani rahoto da zai tabbatar da wannan ikirarin da ko kuma wasu sun rasa ransu ko kuma jikkata. Wannan ne dai karon farko da aka taɓa kai mummunan hari yankin, inda ko a jiya Ukraine ɗin ta sanar da sojojinta sun sauka a Crimea tare kuma da kafa tutar ƙasar domin nuna duniya ta karɓe 'yancin wurin daga hannun Rasha. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabbin alƙaluman da BBC ta gani sun nuna watanni 3 da suka wuce Birtaniya ta ci gaba da cinikin man fetur wanda ake amfani da shi a jiragen sama daga wani kamfanin India da ke tacewa Rasha ɗanyen manta.
The amount of Russian energy purchased equates to 2.26 million barrels of refined jet fuel bought by
Wakilin BBC ya ce man da aka samu na Rashan, wato na wanda aka samu na Rashan da kuma kamfanonin Birtaniya suka saya daga kamfanin Rashan, ya kai darajar dala miliyan 52 cikin watanni shidan farko na shekarar nan. Watanni shidan dai sun gabata ne dai lokacin da Tarayyar Turai ta sanya wa Rasha takunkumi kan kayan da take shiga da fita da shi daga ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Amurka, inda mahukuntan ƙasar suka yi amanna da cewa an kashe shugaban kamfanin Wagner Yevgeny Prigozhin a cikin jirgin saman da ya haɗari a garin Moscow a ranar Laraba da ta gabata. Ma'aikatar tsaron Amurka dai ta ce za ta ci gaba da bincike kan wannan lamari. Ka fasarar rahoton Nada Tofik.
Kakakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon ya faɗa wa 'yan jarida cewa binciken da Amurka ta yi a matakin farko ya gano cewa an kashe Yevgeny Prigozhin ne a cikin jirgin saman da ya haɗari a ranar Laraba da ta gabata. Sai dai ya ce ba zai saka kansa a cikin ko wane ne ko kuma ko su wane ne ke da alhakin haɗarin jirgin saman ba. Amma rahotanni da ke cewa wani makami mai linzami ne ya harbo jirgin ba daidai ba ne. Kawo yanzu mahukuntan Rasha ba su tantance gawakin da aka gano ba, amma sun ce dukkanin mutum 10 da ke cikin jirgin sun mutu, ciki har da Prigozhin da wani na hannun damarsa. Sai dai an samu bayanai da dama da ke cewa fashewar da ta faru a cikin jirgin saman ne ta janyo haɗarin, yayin da wasu jami'an ƙasashen yamma ke cewa tuni suka hango cewa shugaban Vladimir Putin zai ɗauki matakin ramuwa akan shugaban kamfanin Wagner sakamakon boren da ya jagoranta. Haɗarin ya faru ne bayan watanni 2 da shugaban Wagner ya jagoranci boren sojojin haya. Ranar Laraba da ta gabata ne shugaba Joe Biden ya ce mutuwar Prigozhin bata bashi mamaki ba, yana mai cewa abubuwa kaɗan ne ke faruwa a Rasha ba tare da amincewar shugaba Putin ba. Haka kuma majiyoyin tsaron Birtaniya sun ce ga dukkan alamu hukumar leƙen asirin Rasha wato FSB ita ce ta kai wa jirgin hari.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Nada Tofik.
Sai kuma Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta bayyana damuwa kan yadda ake samun wasu sabbin bindigogi na AK-47 da ake kera su a cikin gida a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos ne da ya bayyana hakan, inda ya ce wannan ka iya tunzura matasa su aikata ayyukan asha kamar fashi da makami da garkuwa da mutane da sauransu. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman, ya aiko mana wannan rahoton.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Idowu Owohunwa ya ce ana samun karuwar waɗanda suka kware wajen haɗa bindigar ta AK-47 ta cikin gida da kera bindigogi iri-iri ba bisa ka'ida ba. Owohunwa ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da mukaddashin sufeto na 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, wanda ke rangadi kan ayyukan 'yan sanda a jihar Lagos. Kwamishinan 'yan sandan ya ce kalubalen tsaro da ake fama da shi a halin yanzu a jihar ya samo asali ne saboda yanayi na tsaka mai wuya da al'umma suka tsinkaye kansu a ciki sakamakon matsalolin zamantakewa da mu'amalar su cikin matsatsin tattalin arziki. A cewarsa, yanayin tsaro a cikin 'yan kwanakin nan yana fuskantar barazana daga ƙungiyoyin asiri.
An ɗaure tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra a gidan yari jim kaɗan da isa ƙasar bayan shafe shekara 15 yana neman mafaka. Mutane da dama sun yi imanin cewa ya ƙulla yarjejeniyar ne da mahukunta kan cewa zai shafe abin da bai wuce shekara guda ba kacal a gidan yari.
The new Prime Minister, his party, Pheu Thai, is much better known.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar sabon firaministan ƙasar na ganin ita ce jagorar siyasar ƙasar, yayin da yake kuma iƙirarin cewa shi ne jigon dimokuraɗiyyar ƙasar. Hukumomin Girka sun ce mutane takwas da ake kyautata zaton 'yan cirani ne wutar daji ta kashe a arewa maso gabashin Girka. An samu gawarsu a dajin Dadiya da ke kusa da iyakar ƙasar da Turkiyya. Yanzu haka ana ƙoƙarin tantance su. Yawancin 'yan ciranin na ƙetarawa ta yankin. Wutar dajin na ci gaba da ƙamari tun ranar Asabar. Masu kashe gobara na fama da kashe gobara domin ƙoƙarin shawo kan gobarar dajin a Girka. Sun kuma yi gargaɗin wutar za ta ci gaba da ruruwa saboda yanayin da ake fuskanta a yankin. Sojojin Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da yara bakwai 'yan makaranta da malamin su da suka makale a cikin motar da suke ciki da ke tafiya bisa wayar wuta a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Tun da safiyar yau ne motar ta makale a sama yayin da kusan ƙasan su ne teku. An yi ta amfani da jirage masu tashin angulu wajen ganin an ceto su, sai dai lamarin ya yi gagari kundila. Yaran na hanyar su ne ta zuwa makaranta.
It is going to take some time, and they are affected also by wind conditions. So
Wakiliyar BBC ta ce aikin ceton zai ɗauki lokaci saboda iska mai ƙarfi da ake yi a yankin na kawo cikas ga aikin ceton. Rahotanni na cewa masu ceton na ƙoƙarin amfani da ragar ceto. To, labaran duniya suna zo muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU ta dakatar da Nijar daga dukkan ayyukanta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta yi kira ga mambobinta da ƙasashen duniya da su ƙauracewa duk wani mataki da zai halasta gwamnatin sojin Nijar. Ta kuma yi kira ga sojojin da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji wajen mayar da Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. Sai dai sojojin sun ce ba za su mayar da mulki ga farar hula ba har sai nan da shekara 3. Matakin da ECOWAS ta yi watsi da shi. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya tattara bayanan ayyukan ramuwar gayya da Taliban ke yi kan jami'an tsaro a lokacin gwamnatin da ta gabata, bayan da Taliban ɗin ta hamɓarar da gwamnatin shekaru 2 da suka wuce. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kira lamarin da cin amana.
This is a betrayal of the people's trust. Despite
Mai magana da yawun shugaban kenan yake cewa wannan cin amanar mutane ne saboda sun yi alkawarin ba za su karya dukkan wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimmawa ba. Wani rahoto ya ce duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka yi da shugaban Taliban, akalla jami'an tsaro 218,000 ne aka kashe a hare-haren ɗaukar fansa. Rahoton ya kuma yi zargin ƙarin wasu jami'an tsaro 600,000 na fuskantar azabtarwa yayin da aka nemi wasu aka rasa. Hukumomin Taliban sun ce ba su da masaniya kan kashe-kashen ko kuma karya wata yarjejeniyar da aka cimma. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida A gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara da batun juyin mulkin jamhuriyar Nijar. Shugaban tawagar da ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa Nijar ɗin domin ta